To jama'a, shugaban ƙasar Israel Benjamin Netanyahu ya jinjina wa Donald Trump sakamakon harin da ƙasar Amerika ta kai akan farfajiyar ƙasar Iran da take yunƙurin mallakar makamin nukiliya. A jiya da daddare ne fa Donald Trump ya wallafa a shafin sa na Twitter inda yake bayyana cewa ƙasar Amerika ta kai hari a gurin da ƙasar Iran take yunƙurin mallakar makamin nukiliya, wanda ya haɗa da babban wurin da ƙasar Iran take yunƙurin mallakar makamin nukiliya, Fordo da kuma Natanz da kuma Isfahan, wanda ƙasar Amerika ta yi amfani da jiragen yaƙi wajen farmakar sansanin da ƙasar Iran take yunƙurin mallakar makamin nukiliya. Kazalika ya bayyana cewa waɗannan jiragen da suka kai hari suna lafiya lau, domin ma a yanzu suna kan hanyar su zuwa koma ƙasar Amerika. Wannan harin da ƙasar Amerika ta kai ya tayar da ƙura a halin yanzu. Me a shekaran jiya ne fa Donald Trump ya ikirarin cewa idan ƙasar Iran ba ta miƙa wuya ba, nan da sati 2 za su fara farmakar su. Kuma gashi a yanzu ko sati 1 bai cika ba, ƙasar Amerika ta fara farmakar su. Wasu ko na ganin cewa wannan abin ya faru ne biyu bayan binciken da hukumar leƙen asirin ƙasar Amerika ta sake fitarwa. Hukumar leƙen asirin ƙasar Amerika ta fitar da sabon bincike inda yake bayyana cewa fa nan da satuttuka kalilan ƙasar Iran za ta mallaki makamin nukiliya. Bayan wannan harin da ƙasar Amerika ta kai akan waɗannan guraren na ƙasar Iran, ƙasar Iran ta tabbatar da cewa ƙasar Amerika ta kai hari a gurin, amma kuma ba ta yi nasarar kai hari akan kayayyakin aikin ta ba, domin tuni ta gama kwashe su daga gurin. Daga ƙasar Iran kuma ba za ta kai hare-haren ramuwar gayya akan masana'antun ƙasar Amerika. Amma shi me ra'ayinku game da wannan harin da ƙasar Amerika ta kai akan ƙasar Iran? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.